Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 8 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, 18 ga watan 6 shekara ta 2021. Allah ya sake hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi Hadis Salafus Salih fi Tarbiyatul Abna na babban malami Muhammad bin Ramzan Al-Qami Al-Hajiri wal Muhajiri. Allah ta'ala ya masa rahama. Karatu mu da ya gabata muna dai magana ne akan at-tarbiyya bit ta'sis, wato asali, foundation, tarbiyya tun daga asali. Mun kwana inda malam yake nuna mana cewa duk wani abin haihuwa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana haihuwansa ne akan tafarki mai kyau. Iyayensa su kan mai da shi ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Majusi. Malam ya ce da wannan ya zan tilas ga iyaye su tabbatar masa da wannan fitirar da Allah ta'ala ya halicce shi a kai, su tsayawa tsayuwa mai yin daka, su ga bai kauce wa hanya ba. Kuma malam ya tsokaci dangane da abin da ya shafi ba a cikin a tarbiyya bi ta'sis, wato ba abin da ke da mahimmanci irin kai uba ko kuma kai mai tarbiyya ka zan abin koyi. Domin lokacin da kake a matsayin uba, kake a matsayin malami, kake a matsayin liman, kake a matsayin babba a anguwa, to kana zama abun koyi ne wajen yara ko kuma mamu ko kuma almajiranka. Saboda haka abin da suka ga kana yi, to su babu raba ɗaya biyu, wannan abin ya dace kuma ya kamata yi. Wannan yasa wanda duk akwai wani ragama na nauyin al'umma a wuyarsa, wajibi taka tsantsan shi ya fi na kowa. Wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. At-tarbiyatu bil iqabi wal inkari. Wato cikin nau'ukan tarbiyya akwai yin tarbiyya bil iqab, wato da yin hukuma, kamar ka ce da yin hukunci a lokacin da wanda ake wa tarbiyya ya abin da ba daidai ba, wal inkar, da kuma yi masa inkari, wato musu da nuna abin da ya yi ba daidai ba ne. Amma dai mu sani malamai suka ce al'aslu fi tarbiyya ana yin sa ne bil lutufi, la bi shidda, la bil anaf. Wato asali wajen tarbiyya ana yin sa ne da taushi, da bi a hankali, da lallashi, da sanyawa akan hanya, ba da tsanani ba, ba da kaushi ba. Allah ta'ala ya yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda yake faɗa: fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika. Allah ya ce saboda wata rahama ne daga Ubangijinka ka zama mai sauƙi a gare su. Walau kunta faddan, da ka zama wani waran wanki kan faddan ke, ghalidhal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da tuni sun watse sun barka. Wa ake nufi? Sabon annabi ba za su zauna da annabi. Duk wanda ke da tsanani, to za ka ga al'umma ba sa iya zama da shi, ko ba ka wani? Idan tsananinsa ya sa ya fi ƙarfin mutane, yana masa kama karya, to sai ya zan abin tausayi nan gaba, dan zai zan cikin wanda ake ba shi girma, ake mutuntawa, ake ba shi wuri idan an gan shi, ba dan Allah ba, sai dan tsoron kaushin shi, sai dan tsoron masifan shi. Wanda kuma ya zan yana samun ɗaga kafa wajen al'umma saboda wannan, to ba abin ayaba masa ba. Allah ya kare. Malam ya ce aidan kuma mimma ya ta'allaku bi tarbiyya, na daga cikin abin da ke da alaka da tarbiyya, mas'alatul jaza'i wal ata'i wal uquba.
Mas'alar sakamako ko kyauta ko badawa kenan ko kuma yin hukuma. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألقوا الصوت حيث يراه أهل البيت. Gama hadisin Abi Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: alliqu sauqa, kurata ya dorana, kurata ya bulala, haythu yarahu Ahlul Baiti, inda mutan gida za su rinka ganin shi. Ashe siyan dorana da aje shi a gida wato sunna ne na Annabi Muhammad, umarni ne Annabi ya ba da. Ina fata mun gani. Sai dai ma da ya ce fa hadha yab'athu ala an yatraka al-insanu al-mukhalafa. Wannan zai sanya mutumin dadda ya san, yaron dadda ya san akwai bulala baba ya tanaza, bulalan nan dorana ne ko igiyar guga ne ko kuma dai wani abu dai wanda aka san ana bulala ana duka da shi. Idan yaro ya san akwai shi, zai sanya shi ya yi taka tsantsan wajen barin saɓawa umarnin wannan mahaifi. Hatta la ya ka'a ta hata ta'ilatul iqab, dan tsoron me kare fada ƙarƙashin uquba idan za a yi masa bulala. Walidhalika hadha yu'addu min wasa'il tarbiyya. Wannan yasa ake sanya wannan ɗin a cikin hanyoyin da ake tarbiyya. Wato matsayinka na uba, idan ka tanaji kayan barazana, ko da ko ba za ka yi duka ba. Abin mamaki, ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rataye bulala, amma kuna jin Annabi ya taba dukan wani? In ka ga Annabi ya ɗaga hannu ya kai bayan wani, to a wajen yaƙi, sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da mun gani. Amma tare da haka ya ce a saya, kuma ba wai cewa aka yi ba a duka ba. Ana duka idan wuri ya yi wuri kamar yadda za mu yi, ko ba haka ba ne? To balagaggiyar mace ma an ce a dake ta in ta ba daidai ba, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Ballantana yaro ya ba da magani. Sai dai akwai dalilin da yasa ake yin dukan, kuma akwai ka'idar da ake bi idan za a yi duka. Malam ya ce falladhi la yusalli, duk yaron da bayya sallah ba da tajawuzihi al'ashira, ko bayan ya wuce shekara 10, to haqquhu ad-darb. Shi abin da ke haƙi a wuyan akan wannan yaron da ya ƙi sallah bayan ya kai shekara 10 shine a dake shi. Fannabi sallallahu alaihi wasallam dalla ala tawjihi bil amri bis salati wato li sab'i sini. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da umarni da yin sallah idan yaro ya kai shekara 7. Li'anna man huwa duna sab'i, domin duk yaron da bai kai shekara 7 ba, shi la yu'mar, ba a umartansa ko a matsa masa a ce sai ya sallah. Lakin in haka aw jara, sai dai idan ya ga ubansa zai sallah ya zan ya bi shi, ko kuma ya ga mahaifiyarsa za ta yi sallah ya makwabtace ta, shi ma namijin shi da shi ya ce a ba da lullubi. Ina fata mun gane. Ko ya ɗauko lullubin shi ya sa, ko ta ɗauko lullubinta ta sa, mala ya ce labas, ko ba haka ba ne? Ya ce babu laifi. Fa ya turku la'ab, sai baba ya bar shi li yusalli bi jiwarihi, ya sallah kusa da shi, dan me? Ya koya kuma ya kwaikwaya. Lakin la ya amurhu, ya ce sai dai ba zai ranka umartan shi yaro na cikin wasan shi ya ce zo kai sallah ba. Ta ba da man gani. Wa in kana malamai da yawa, musamman a wannan karnin da wannan zamanin, wato suna kallon cewa duk da ba wajibi ba ne yaro ya sallah ko a umarce shi ya sallah bai kai shekara 7 ba, to umartar nashi ko bai kai shekara 7 ba ba laifi ba ne. Ina fata mun gani. Musamman kuma irin rayuwa irin ta yau, al'amura suna cancanzawa saɓanin yadda suke da, ko ba haka ba ne? Na ɗaya, ta fuskacin su kanshi yanayin wayan yaran na yanzu ya bambanta da wayan yara a baya, haka ne? Kuma Hanyoyin da ake bi a lalata yara tun suna 'yan ƙanana a yanzu, a rayuwar da aka wuto babu irin waɗannan hanyoyi. Abin da yaro zai shekara 7 a wancan rayuwar bai sani ba, yanzu ɗan shekara 5 sai ya baka labari. Ko ba haka ba ne? To tun da ana samun irin waɗannan canje-canje, kaga dan an yi kaf-kaf da yara suna 'yan matsalan suka taso, to kaga wannan ba laifi ba ne. Ku lura, ko da tsarin karatu irin na da, wato kafin yaro ya shiga makaranta sai ya kai wani marhala, ko ba haka ba ne? Sai ya kai wani shekaru, wanda a wancan lokaci sai ga yaro mutum ya kai shekara 7, wani ma shekara 10, sannan zai shiga secondary school. Yanzu duk wanda zai shiga primary school, yanzu duk wanda aka bar shi ya shekara 7 bai shiga makaranta ba, ya shekara 10 bai shiga makaranta ba, to idan ya je aji zai zauna ne da ƙarnin shi. Ko ba haka ba ne? Saboda haka yara yanzu ɗan shekara 2 sai ga ba harafin da bai iya faɗa ba. Ko ba haka ba ne ba? Ɗan shekara 3 ba kalmar da ba zai faɗa ba. Ba shi kaga abubuwa suna ɗan cancanzawa. Saboda haka idan yaro ya yi wayo yana iya gane abubuwa, to wannan ba laifi ba ne don an umarce shi da yin sallah, sai dai in bai sallan ba, ba za a zane shi ba. Ba kuma za a matsa mashi a ce sai salloli guda 5 a rana ba. Ina fata mun gane. Suna wasa ka ce a je a yi sallah, ya je ɗan bubbuga da azahar, la'asar ya huta, ai an samu. Ko ba haka ba ne ba? Ya yi la'asar, magariba ya yi bacci, ko ya magariba, ishan shi ya bacci, ai an samu. Ba ce sai an tashe shi ya abin nan ba. Sai dai daga cikin kurakuran kawai da muke yi shine irin masu tashin ƙananan yara da asuba, yaro na baccin shi a bar shi ya wataya. Ina fata mun gane. Yaronka yana bacci asuba yayi, za ka zo masallaci ƙarfe 5, ƙarfe 4 ka tashe shi, ke tashe shi mu je masallaci. A'a, wannan ba daidai ba ne. Ina fata mun gane. A wannan lokacin a bar shi ya huta, lokacin baccin ne. Lokacin da yaro yake ɗan ƙarami, ai ana son rayuwarsa ta bacci ya fi rayuwarsa ta barkewa. Kullum kana ƙara girma ne baccin na raguwa, kana ƙara girma ne baccin na raguwa. Yanzu baccin da za ku yi a nan kila Turaki ba zai yi ba. Ko ba haka ba ne ba? Saboda ya yi baccin shi tuni. Allah ya taimake mu. Saboda haka ko kun ga ya kwanta, wannan gajiya ne kawai da tsufa da sauransu, amma ba ya bacci ake ba. Mun gane ko? Wannan mun ɗan yi ta'aliki ne duba da yanda wato wasu za ga suna zafafawa yaro ɗan shekara 2 ko 3 sai ya zo masallaci, in bai zo ba ma a ɗan tsantsane shi. A'a, ba a dukan yaron da ke ƙasa da shekara 7 in bai sallah ba. Na ba da mun gane. Yaron da ke ƙasa da shekara 10 ma kai ba a dukan shi don bai sallah ba. Na fata mun gane. Eh. Malam ya ce, abin nan, li'anna man huwa duna sabi la yu'mar, lakin in haka aw jara la ba'sa, fa yatruku al-ab li yusalli bi jiwarihi, lakin la ya'muru. Al-amru yabda min as-sinn as-sabi'a. Umarnin yana farawa ne daga lokacin da yaro ya kai shekara 7, kama kala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, murru abna'akum bis salati li 7 sinina wadribuhum alaiha li 10 sinina. Annabi ya ce ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah idan sun kai shekara 7, idan sun kai shekara 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dake su in ba su yi sallah ba. Mun gane wannan? Sai mala ya ce kam sana wa huwa yu'mar. Kenan shekara nawa za a yi ana ba yaro umarnin yin sallah kafin a fara ɗaga mashi sanda? Thalatha sinin. Ko? Shekara nawa? Shekara 3, daga 7 zuwa 10. Kaga abin da ake nufi sai ka shekara 3 cur kana sanya shi akan hanya. Idan kenan kam umira fiha bis sala. A tsawon shekara 3 an umarce shi da yin sallah sau nawa kenan? Khamsatu awamir kulla yawmin. Kullum za a umarce shi sau 5. Kullum.
Za a umarce shi sau biyar. Abinda ake nufi sau biyar, lokuta biyar. A umarce shi da azahar, a umarce shi da la'asar, a umarce shi da magariba, a umarce shi da isha, a umarce shi da subahi. Fa yakunu fi sana, kaga kenan a shekara za a umarce shi 1800 wa 800. Kenan a shekara za a yi mishi umarni sau 1800. Ji magana nan. Umira fa yakunu fi sana 1800 amran taqriban, kusan umarni 1800 kenan. Wa fi khilal thalath sanawat taqriban kaga 5000 amrin. Idan aka shekara 3 ana masa umarni da yin sallah, kaga kenan a wannan shekara guda 3 za a umarce shi da yin sallah sau 5000. 5000 amrin kamila. Za a umarce shi da yin sallah sau 5000 cikakku. Kuna ji? Sai malam ya ce lau tabbaqnaha, da za mu ɗabbaka wannan, yaranmu kafin su kai shekara ba, wato daga shekara 7 zuwa shekara 10, mu umarce su da sallah sau 5000. Malam ya ce da ma ɗabbaka wannan, mahtajna li darbi tifl abadan, to ba mu da buƙatar sai mun da yaro. Dan ko jaki ne an ce bi takrar yafhamul himar, ko ba ka ba ne? Lakin hal fi'lan amarnahu 5000 amr? Sai dai malam ya ce aikace mun umarce su 5000 din, mun umarce shi su 5000 din. Hal fi'lan min 7 sinina nahnu nuwajjihuhu? Shin a aikace daga lokacin da ya kai shekara 7, daga shekara 7 muna fuskantar da shi din? Wa na'khudhu bi hadha al-hadi an-nabawi ma'ahu, muna yin riko da wannan karantarwar annaban tare da shi. Fa na'mur, mu umarce shi mu ce salli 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 5000 marra. Ya zan yana jin wannan kalmar a bakinmu, yi sallah, yi sallah, ka yi sallah so 5000. Mala ya ce fal hajar, ya ce ka kalli dai dutse, wa huwa sal, kaga abu ne wanda yake fako gashi nan. Law naqatat alaihi kullu yawmin nuqtatan, law nuqitat alaihi kullu yawmin ko nuqtatan, da kullun zaka zo ka dan daga wani abu a kan shi, ko kullun zaka zo ka dan dake shi haka, kullun zaka yi haka. Mun gane ko? To babu ko shakka la ta'athara, da an ga alaman haka. Ko ba wata rana yau da gobe a shekara 5, shekara 3 ana zuwa ana dukan dutse, ai sai ka ga alaman shekara 5 ana dukan shi, wallahi ta na shi wani wani ya balgaci. Ko ba ga wani? Eh, sai ka ga alaman kai wannan an mishi wani abu. Bal lahafarta, ya ce kai wallahi shekara 5000, shekara 3 kana dukan waje guda, ai da ka hake shi. Ko ba ga wani? Shine malam ya ce walakin, sai dai law ja'alta ala hadha, da zaka sanya ma wannan alhajar, da kuma zaka sanya ma wannan dutsen hajizan, da ka sanya masa wani shamaki, wani wuri, wani abu da zaka zan ka tattare, yahjirul ma kan dutsen. Malam ya ce da zaka kewaye shi zan ka sanya masa wani kwantena ko wani abu dai haka, ko wani gini wanda zai tara ruwa a kan shi, ma hafara fihi abada. To wannan ruwan kasancewan ka sa ruwa, wannan ruwa ba zai taba haka wannan dutsen ba har abada. Wa hadha tashbih, malam ya ce wannan misalin zakarahu ba'd salaf, wanda daga cikin magabata sun ambace shi.
Wa kadhalika Ibn al-Qayyim, haka nan Ibn al-Qayyim Allah ta'ala ya masa rahama ya faɗa. Li'anna al-amra ma'a at-takrar, umarni tare da maimai, yubqi atharan qawiyan, yana barin wani asari mai ƙarfin gaske. Fa ba da hadhihi al-awamir, to bayan amma yaro waɗannan umarnan duka, yastahiqqu al-ibn idza balaga al-ashr an yudraba darban ghayra mubarrah. Yaro idan ya kai shekara 10 ya cancanci a yi masa bulala, shi ma bulala ba mai tada jiki ba. Kama kataba Umar bin Abdul Aziz ila ummali, kaman yadda Umar dan Abdul Aziz ya rubuta wa ma'aikatan shi, gwamnoni da sauran ministoci da sauran jami'an gwamnati, ya ce Allah ya duribul gilmana bima yazida ala thalathi ko hatta la yakhifahu. Shi aika musu kar a ranka dukan 'ya'ya sama da bulala uku. Ina ba da mun gani. Ya ce kar a ranka masu bulala sama da uku hatta la yakhifahu, dan kar ya zan bulalan ya sanya su cikin tsoro. Li'annahu sayakunu lahu irhabun, domin idan ya zan ana ma yaro bulala da yawa zai zan akwai razanarwa. Yani hatta la tubi hadhihi al-uquba allati satalqaha shay'an mufzi'an, wato kar a sanya bulalan nan da yaro zai rinka gamuwa da shi ya zan wani abu ne wanda zai rinka razanar da shi ko da yaushe. Fa yabda'u yastajibu khashyata al-iqab, ya zan kullun yaro yana bin umarni ne don tsoron bulala, ba a san haka. Ina fata mun gani. Wato shi yasa wato na daga cikin ƙa'ida, duk inda laifi ya kai da laifi, annabi ya hana a yi bulala sama da 12, wani ruwayar ma 10, in dai ba haddi za a yi wa mutum. Lokacin da za ka daki yaro ana son ka dake shi da kyakkyawan niyya. Ina fata mun gani. Ba wai niyyan ka ba shi haushi don ya baka haushi ba, ba niyyan ka fasa mishi jiki ba. Kamar yadda muka ce za ka ji a jikinka. Ina fata mun gani. Idan burin ka ya ji zafi ne ya kuka, man kana hijratu kullin duniya shi kuwa. Ko ba haka ne ba? A yi murhatin fa hijratu ba. Shikenan burin ka ya ji zafi kuma ya ji. Ina fata mun gani. Muna da wani malami a firamare, wai in ka bashi, in ka dake shi zo sai dake ce ka ji haushi? Kice ya ce to na ji daɗi. Da wai yana darasi kana dariya, a kana darasi kana wasa, to ka bashi haushi shi ma sai ya rama. A kar ka zama haka. Ina fatan mun gani. Eh, shi yasa ma a ƙa'ida na tarbiyya ba bulala ne kaɗai hanyar horon yaro. Idan ma yaro ya saba, wato cikin abin da ake so ma mu gane tun daga malamai har zuwa iyaye, cikin salo na tarbiyya na ma uquba, to shi kanshi ka sanya yaro cikin tunanin wani irin uquba za a yi mishi, shi ma wannan uquba ne. Ina fata mun gane. Nil dawan za a sa ni, zane ne za a yi, kama kunne za a sa ni, za a sa ni tsallan kwaɗo ne, za a sa ni ɗaka bulo ne. Ina fata mun gane. Shi kanshi zillimin, to in ya ga wannan kanshi ya ishe shi hukuma. Duk sai ya gama abin nan sai kuma ya gama baka kula shi ba, ka yafe. Amma idan ya riga ya gane cewa fa matsalar fa bulala ce, to zai shirya mata. Baka gani a makaranta in yaro ya makara tunda ya san bulala ake ba, sai ya jibga riguna da wanduna. Ku duba kuwa islamiyya ne, yarinya idan ta san za ta makara za a bulala ta bulalan makara, sai ta sawo safan hannu mai kauri, ta sawo hijabi wato mai hannu. Ba da bulala ba ne? In ta so ta bai da hannun ciki ta maka haka a ciki, ta riga ta shirya a cikin safan har ciko ta mishi. Ina fata mun gani. To shi kanshi ya zan yaro bai san me za a yi mishi ba, shi ma ya ishe shi hukuma. Amma kai kenan dai yaran nan sun san cewa bulala ne. Ya magana ce ba iyakanta dai bulala ba ne?
Ba a son a saba da haka. Malam yake cewa wala yastajibu an tariqil iqna. A saboda ka fa yabda fa yastajibu khashyatul iqab. Kaga zai fara dai yana bin umarni ne don tsoron bulala. Shi yasa idan ya san kayi dogon tafiya ko sai ya saki jiki ya saka taiwala. Mai bulalan baya nan. Malam ya ce wala yastajibu an tariqil iktina. Kaga ba zai ansa buƙatuwar na ya je ya sallah ta hanyar ya gamsu ya yadda ya je yi da daɗin rai. Mun gane. Malam ya ce lakin 5000 amrin kafilatin bi an taj'alahu yaqumu min nafsihi mustajiban mustaqim. Malam ya ce sai dai duk lokacin da aka ce yaro an mishi umarni su 5,000 da yin sallah, malam ya ce wannan umarni da wannan adadi ya ishe sanya wannan yaron ya tsayu, ya amsa kuma ya miƙe akan abin da ake so yi. Allah ta'ala ya mana gudu. Malam ya ce kazalika gairu sallah, banda sallah haka nan ma abin da ba sallah ba, min al ibada cikin ibada yuhathu alaiha, ana kwadaitar da yaro akai, wa yu'addabu alaiha, aladabtar da yaro akai, bal yu'maru biha, amma umarce shi. Yace fa nabi sallallahu alaihi wasallam yahussu wa yuwajjihu al-gulam, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitarwa kuma yana fuskantar da yaron da ke ma'ahu ke tare da shi ala ta'am, akan gyaran mayan da zai ci abinci. Fa yaqulu lahu, annabi ya ce ma wani sahabi Amr bin Salama, wato ya ba da labari shi Amr da kanshi ko, ya ce suna cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya hannun shi na yawo a cikin kwanon abinci. Kun cin abincin yara, ya camo can, ya ɗebo can, ya ɗebo can. Sai manzon Allah ya ce ya gulamu, ya kai yaro, sammillaha, ka ce bismillah, wa kul bi yaminika, ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Wa anta ahyana tara ibnaka ya'kulu bi shimali, ya ce wata rana zaka iya ganin yaronka yana ci da hagu. Wa ahyanan ya'kulu min amami ikhwanihi, wata rana a maimakon ya ci gaban shi sai kaga yana ci gaban ƴan uwan shi. Wa ahyanan tarahu ya'kulu min wasatil qas'a, wata rana sai kaga yana cin tsakiyan abincin. Wa ahyanan la yusammi Allah, wani rana sai kaga baya ambatan sunan Allah, bai cewa bismillah. Wala tuwajjihu, sannan kuma ka ƙyale shi baka fuskantar da shi. Fa hadha sayushariku shaytanu ta'ama, wannan kaga shaytan zai tarayya da shi a wajen abincin. Wa sayusharikul jami' fi ta'am, kuma shaytan zai tarayya da dukkan wanda suke cin abincin nan a cikin abincin. Saboda haka fa alal murabbi, wajibi ne ga mai tarbiyya an yu'allima al-ibna, ya karantar da yaro at-ta'lim as-sahih, karantarwa mai kyau ingantacce, wato wanda ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa mas'alatul iqabi mawdu'un yatul, mas'alar yin uquba ga yaro idan ya laifi mawdu'i ne wanda yake idan muka ce za mu ambace shi zai tsawo. Lakin la yakunu da'iman al-iqabu iqaban badaniyya. Sai dai mala ya ce irshadan da muke ma iyaye ko malamai, kada kullum ya zan uqubar da za a yi ma yaro wato na ji a jikinka ne. Darbun faqat, bulala kawai, a bal yakunu al-iqabu bitawjih bil kalima. Wata rana uqubar ya zan fuskantar da shi ne da kalma kawai. Kalmar kila ko a yi masa tsawa, kila a yi masa kaza, kila a yi masa kaza. إذ كان النبي صلى الله عليه وسلم يربي أصحابه بالتوجيه, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kasance yana rainan sahabbansa da fuskantar da su. Faƙala, annabi ya ce ni'imar rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layl. Annabi ya ce ka ma dalla da yaro, ma talla da Abdullahi, Abdullahi da Umar ke, ina ma da yana sallan dare. Kun bai janna magana? A wannan a balagance yana iya zama wato kamar ka ce almadah ne yuradu bihi Azzam. Yabo ne, amma kuma ana nufin me? Ana nufin ai suka, ko kuma ka ce yabo mai kama da suka ko zargi. Sai da aka ce madalla da yana sallan dare. Kun gane? Kun ga baya yi kenan. To yana daga cikin hanyoyi da manzo Allah sallallahu alaihi yake tun daga lokacin da Abdullahi da Umar ya ji wannan. Kun gane ko? Sai ya zage dansa. Sallan dare yana da muhimmanci, jama'a. Wa min al-layli fatahajjad bihi asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmuda. Wato bisa munasaba, wata rana Abdurrahman ibn Abi Bakar, Allah ta shi kara masa yadda, yana ba da labari da kanshi. Yace lokacin yana matashi ba rabo da masallaci, kwana masallaci, sallah. Shi daga baya muna ji, ya ce wata rana yana kwance cikin dare sai ya mafarki. Mafarkin da ya yi, wai gashi wasu mutane ko kuma ga mala'ika ya zo ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi sai ya kai shi gefen wutan jahannama, sai ya aje shi can. Sai ya farka daga bacci. Yana farkawa gabar asuba ya yi, ya sauri ya alula je masallaci. Kun gane ko? Wata rana ya ce da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan an yi sallan asuba, wata rana sai bai goyi sai ce, cikin ku ba wanda ya ga wani abu cikin dare a baccinsa? Kun gane ku? Ya yi magana a bashi amsa. A ranar sai ta faɗo a daidai haka. Ya tafi masallaci, an gama sallah asuba, annabi juyo sai ya kalli sahabbai, ya ce cikin ku ba wanda ya ga wani abu cikin dare a cikin baccinsa? Gaban shi sai faɗi yake. Gama mai zai faru? Sauran sahabbai wanda suka gani suka yi tambaya, aka ba shi amsa, aka ba su amsa. Shi sai sauri sai fita masallaci, sai shiga gidan annabi. Ba da magana ya je wajen yar uwarsa Hafsa ke, sai ya tambaye ta, da Allah idan annabi ya shigo yi masa tambaya, amma kake gaya mishi kowa ne. Mutum ne yana kwance cikin dare ya mafarkin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, da Allah ki ji min mai annabi zai faɗa, amma amana. Yanzu annabi na shigowa sai ta ce mishi, wani mutum ya ce maka tambaya, ya ce Abdurrahman ko? Ya ce Abdurrahman ko? Ba shi manzo Allah ne. Ku gane ku? Kafin komai Allah ya bashi labari. A shahid anan annabi ya bashi amsa, ya ce ki gaya mashi babu ko. Tsoratar da shi ake yi akan ibadan da yake yi da ya saba da shi yanzu ya daina. Da ba da mun gani. Wato su magabata da zaran sun saba wani aikin kirki suna yin sanyi, sai Allah ta'ala ya ankarar da su. Kun gane ko? Yasa sai aka ɗauke shi ka cokan, sai a gan shi bakin wuta aka nuna mai idan a tsoratar da shi, tun daga rana bai sake barin kiyamun laili ba. Allah ya taimake mu. Saboda haka a rinka ƙoƙari ana tashi ana kiyamun laili, ana roƙon Allah. Na fata mun gani. Wato kuma bisa munasaba, kun ga waɗannan masibu da muke fama da shi, kun gan su ko? Wato yanzu tun da dai an riga an shigo ana neman mafita ne, to Allah fitar da mu. Amma kullum idan muna son mu raka samun walwala cikin al'amuranmu da daga kafa daga Rabbul Izzati wal Jalali, to mu ranka in muna cikin raha, muna cikin walwala da jin daɗi, mu ranka ƙoƙari muna tunawa da Allah. Da mun saba da addu'a da roƙon Allah da ibadoji da zikiri, to wannan musibar da muke ciki ba mu da buƙatar mu yi addu'a. Saboda ta'arraf ila Allah fi raha Ya rabka fi shidda. Ka tuna da Allah lokacin da kake cikin walwala, ba ka da matsala. To in ka fada cikin matsala, Allah zai tuna da kai. Mun gane ku? To amma mafi yawanci ba mu tunawa da Allah. Sai musiba yana shigowa sai mu kiɗe.
Sai wuya ta wuya.
Ko ba ko? Eh, kiɗan na kewa sai mu kiɗe. Sai ka gani da abin da ya dace da abin da bai dace ba, da abin da yake sunna da abin da yake bid'a, duk sai a runguma. Ko ba ko? Allah ya taimake mu. To da haka mu rinka ƙoƙari muna tunawa da Allah. Muna cikin wadata, muna cikin walwala, muna cikin zaman lafiya, muna cikin kwanciyar hankali. To in wani abu ya faru, na farko dai dama abin in zai zo, zai zo da sauƙi. Sannan bayan ya zo da sauƙi, Allah ta'ala zai koda mana shi. Allah ta'ala koda mana wannan bala'i. Malam ya ce, fama taraka Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qiyam al-layl ba'da hadhihi al-kalima. Tun daga ran da Abdullahi da Umar ya ji manzo Allah sallallahu alaihi ya ce madalla da Abdullahi ko law kana yusalli min al-layl, da yana sallan dare. To tun daga ranan da Abdullahi dan Umar ya ji wannan, bai sake barin kiyamar layl ba. Ina fata mun gani. Ba da haka matasa, yara, kuna ji ko? Kai shi bai da wata rijiya? Kai ba. Ka san shi yaro baya karya. Kai ka ji ko? Kai ba kai ba? To amma ka ji karatu ko? Yau yaya kenan? Za a yi? Za ka yi yau ko? Ka ji gaske, za ka yi yau ko? Kai ma za ka yi yau ko? Amma kai yau za ka huta. Allah shi karɓa mana. Malam ya ce, wa hadhihi hiya tarbiyya. Wannan fa ita ce tarbiyya. An yurabba aljiyalu tarbiyatan salihah. A tarbiyyanci al'umma masu tasowa tarbiyya mai kyau. Billati hiya ahsan, a tarbiyyace su da abin da yake shine mafi kyau. Billati hiya aqwam, a tarbiyyace su da abin da yake shine mafi miƙuwa. Wa Allah ya kuna zalika ta'anif, amma kar hakan ya kasance da tsanani, aw tiqarin, ko kuma sai an tozarta yaro, an walakanta shi, aw izdira'un, ko an walakanta shi, aw iskatin lahu amama al-hadirin, ko a daga yi mana shiru a gaban sauran mutane. Ma da ya ce a fa in qala tiflu shay'an la yasihu aw la yaliqu. Malam ya ce idan yaro ya faɗi wani magana wanda bai da kyau, wanda bai dace ba, fa alal murabbi an yunabbiha, wajibi ne ga mai tarbiyya faɗakar da shi, wa an yuqawwimahu, ya miƙar da shi, kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu ma sahaba, kama yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbai. Idza akhta'u fil alfaz, idan sun yi kuskure a wajen lafazi. Mala ya ce fa an Abi Waqidin al-Laythi, wato radiyallahu anhu, anna sama qala lamma kharaja, wato rasul anna rasul lamma kharaja ila Hunain marra bi shajaratin lil mushrikina yuqalu laha dhata anwat yu'alliquna 'alayha aslihatahum faqalu ya rasul Allah ij'al lana dhata anwat kama lahum dhata anwat. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama subhanallah, hadha kama qala qaum Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, والذي نفسي بيده لتركبن سنة من كان قبلكم. فأنكر صلى الله عليه وسلم عليهم قولهم هذا. Wato ga ma wannan hadisi na Abi Waqidin Laifi, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala shi kara masa yadda. Wato Abu Waqid yana ba da labari yake cewa anna sama lamma kharaja ila Hunain, wato lokacin da manzo Allah ya fita za a je yaƙin Hunain. Kun gane ko?
Bai waƙe a wani ruwan ya ce wa nahnu hudatha ahadin bil islam, ba mu daɗe da barin, ba mu daɗe da musulunta ba. Kun gane ko? Ko da suka zo marra bi shajaratin lil mushrikin, sai annabi ya wuce wani bishiya, wannan bishiyar ta mushrikai ne. Yuqal hadha ta anwa, wato wannan bishiyar ana ce mata zata anwa. Wato wannan bishiya ɗin yu'alliquna alaiha aslatahu, idan za a tafi yaƙi gobe, to yau da daddare kowa sai je rataye takobin shi a wannan magaryas. Ina fata mun gani. Idan wannan takobi ta kwana akan wannan magarya, to gobe kam za a yi sara da ita, za a samu nasarar yaƙi. Mun gane ko? Faƙalu, da sahabbai suka ga haka sai suka ce ya Rasulullah, ij'al lana zata anwar, mu ma ka dan sama mana namu bishiyar mana, dan sama mana namu zata anwar ɗin kama lahum zata anwar, kamar yadda suke da nasu mu ma dan sama mana namu. Mun gane ko? Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce subhanallah, tsarki ya tabbatar wa Allah. Hadha kama qala qaum Musa, kaga abin da kuka faɗa da nan, wato kamar yadda mutanen Annabi Musa ne suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ya Musa, ka gansa nan da Allah su ga su gashi, kuma ka dan sa mana Allah wanda za mu rinka bauta mishi, ga mu gashi kamar yadda suke da nasu. Kun gane ku? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai shabbaha wannan da wancan. Wannan Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo shi a cikin Kitabut Tauhid. Wato da yawa wannan ya zo a babin tauhidi, wato neman tabarruki da wani abu wanda ba Allah ba, ko da wani abu wanda Allah, da wani abu wanda aka canfa, da nuna tasiri gare shi, wannan yana daga cikin anwa'u shirk. Ina fata mun gane. Kuma wannan shirkan mai fitar da mutum cikin musulunci gaba ɗaya. In ba haka ba, me yasa annabi ya ce kamar abin da mutanen Musa suka faɗa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ina fata mun gane. Saboda ka kudurta ga wani abu wanda yake da wani tasiri, wanda ya an aje wani abu aka zo aka ɗauka, za a samu nasara, za a samu galaba akan abokin gaba. Wannan nau'i ne na shirka, nau'i ne na dogaro ga wani abu ba Allah. Mun gane? Allah ta'ala ya taimake mu. Manzo Allah ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la tarkabunna sunana man kana qablakum, hakan nan za ku koma nan gaba sai kun koma kuna bin tafarkin waɗanda suka gabace ku. Su ne waɗanda suka gabace mu? Ana nufin Yahudu wa Nasara. Allah ya kare. Haka nan annabi ya nuna. Na daga shi yasa abubuwan da suke faruwa a duniya yanzu na daga cikin alamomin tashin kiyama. In ban da koyi da Yahudu da cewa sai an bi Yahudu, ku duba ko Najeriya an daina yayin corona fa yanzu. Ko ba ka?
Ta yi sanyi ma.
Yanzu dai ka duba ka gani, yanzu duk masallacin nan ba mai face ba. Ba akwai.
Babu.
Amma da ba.
Sai an samu.
Yanzu abin da zai baka mamaki, ko leƙe kai a kafafen watsa labarai, sai ga masallacin harami wara-wara. Ko ba gani? Sauran masallatai wara-wara, kowa ya ɗauki face ba ya sa. Saboda mene? Corona, kayan Yahudawa. Tun ana tunanin za a aikin haji ba za a yi ba, aka ce mutum 60,000, yanzu aka zo aka ce sai 'yan gari, su ma suna da limit.
60 ɗin 3,000 ɗan gari ne kawai.
In ji ko? Duk waɗannan abubuwa annabi ya karanta da mu, wallahi Yahudu ne. Na taɓa ba mu labari, shekara 100 da wani abu an yi wani taro a Burtaniya, wanda manya-manyan arna na duniya suka haɗu. Abin da ake ƙoƙarin tattaunawa shine ana kallon barazana na yaɗuwan addinin Islama a duniya. Ya za a yi a karya musulmi, ko ya za a yi raba su da musulunci? Shugaban taro sai fito da Alƙur'ani, sai ce ba za ku taɓa samun dama akan musulmi ba sai kun raba su da wannan.
Ya ɗauko Ƙur'ani sai ya nuna. Na kusa da shi sai ya karɓa, da ya karɓa sai ya yaga. Da ya yaga ya ce sakarai.
Yana kai ne.
In ka yaga ba kai komi ba, abin da muke nufi in ana son a raba su da wannan sai an fitar da shi daga kirazan shi, har da ce su suke. Abubuwa guda uku: a raba su da Alkur'ani, a raba su da sallar Juma'a, a raba su da ɗakin Ka'aba. Su ne duk waɗannan mu a Najeriya ba da ban gani ba. Kai she kai Juma'a 11 baka je masallaci ba, ba shi ke da ban takaici ba irin yadda aka tara shehunnai da malamai da su ake zuwa masallaci ake garkamewa saboda tsaban sharrin Yahudu. Abin tausayi, ɗan sandan da ake yawo da shi ya ba da kariya ya razanar. Malamai na cewa a rufe masallaci, su suna alwalan ƙoƙarin shiga masallaci. Muna magana da wani ɗan sanda satin farko da aka ba da umarnin a rufe masallaci, sai aka zo aka ba wani jami'in, shugaban jami'an 'yan sanda wato rahoto, anguwa kaza sun buɗe suna sallah a masallaci kaza. Aka ɗauki mota yo ya ce mu tafi. Ka san 'yan sanda 'yan ayita kenan. Aka kama hanya ko liman ya hau kan mimbari yana huɗuba, suna zuwa suka fara dira a kan motocinsu. Shi in cajin sai ce ku dakata, su suka dakata. Ya kalle sai ce kai yanzu ba za ka ji kunya ranar lahira Allah ya tashe ka kata. Ka zo ka gane ko? Sai kai yanzu ba za ka ji kunya ranar lahira a ce maka Allah ya tashe ka liman ya hau kan mimbari yana huɗu ba ka sauke shi ba. Sai suka yi tafi ce kowa ya alula je ba su. Kowa ya alula je ba su.
Kayan
Allah ya mana gudu. Amma saboda tsaban sharri haka aka rinka yawo da malamai a garin nan. Ko ba haka ba ne?
ƙasan nan ma ba
Tsaban yahudanci ke.
ƙasan nan.
To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana musamman dangane da ɗakin Ka'aba, ya ce istaksiru min at-tawafi bi hadha al-bayt. Annabi ya ce tun wuri ku yawaita dawafi ga wannan ɗakin. Yace fa ka anni bi rajulin, ya ce ga wani mutum can kamar gashi ina kallon shi ba, mai ɗan daƙin daƙin ƙafafu, ya hau saman ɗakin Ka'aba, fa huwa yahdimuha hajaran hajaran, yana rushe ɗakin Ka'aban bulo bayan bulo. Ku dama rushe ɗakin Ka'aba na da ma'ana biyu, ko dai ta hanyar daina raya shi, sannan kuma za a yi babban kafin kiyama ta tashi wallahi ɗakin Ka'aba sai ya zama tarihi, za a rushe shi. Shi yasa malamai suka ce ah to ya farkon al'amari Allah ya ba ɗakin Ka'aba kariya, kuma ƙarshen al'amari kun san kariyar da Allah ya ba ɗakin Ka'aba ai. Farkon al'amari kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abraha da tawagan shi na giwaye da sauransu ba sun hari ɗakin Ka'aba za su rushe ba, suka gamu da dabbobin Abdulmutallib ko a daji suka ƙwace. Ya zo ya ce ku bani abuna, suka ce abin mamaki da kai, mu da muka zo don mu rushe ɗakin da kake bauta, ɗakin Ubangijinka, baka bi ta kai ba amma ka bi ta kan dabbobinka. Sai ya ce dabbobi na wani ɗaki ko akwai mai shi, shi mai shi kamar yadda na buƙaci ku bani abuna, mai shi zai kara abin shi. Suka jan duk giwan da aka hau ana son a fuskanci ɗakin Ka'aba sai ta zauna, in aka yamma da ita sai ta tafi. Karke Allah ta'ala ya aiko da ji tsuntsaye aka jefe su. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim har zuwa ƙarshe. Kaga farkon al'amari wannan duka malamai suka ce dalilin da yasa ɗakin Ka'aba ya samu kariya a wannan lokaci abu biyu ne. Na ɗaya, ana mutunta ɗakin duk da ba musulunci ake ba, Za ka ga makashin tsohonka in ya zo wajen ko kwafa ba ka iya mashi, kana tsoron kar ka yi laifi. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu da Allah ya ba ɗakin kariya, shirye-shirye na aiko farin jaka da Annabi Muhammad. Idan ƙarshen al'amari ya kai, kiyama ya kusa, alfarman da darajar da mutuncin da ɗakin yake da shi wajen musulmi, ba shi kima da daraja da suke yi, sai a waye gari sun daina. Wannan dalili sai Allah ta'ala sa sai ya ba da dama sai a ruguje shi, kuma Allah ya gama hanya. To ko kun san a shekara 3 da suka wuce, a wata 2 ba kai ma ɗakin Ka'aba hari so 18 ba daga ƙasar Iran? So 18. Ana yi yau, ana yi gobe, ana yi wata da za a samu sa'a. Kar Allah ya nuna mana wannan lokaci. Yanzu gashi har mutane rannan wani bawan Allah ya ce, to za ku mai aikin hajji? Ya fara zama an sa shi abin nan, ya fara ko? Akwai mutane da yawa wanda ba su je bara ba, kuɗin su na can, sun gama shiri, har ma da aka zo ana cewa ana sa ran za ana tsoron wanda bai abin nan na corona ba ba za shi ba. Mutane suka dinga roshin. To duk sun je an tsira musu vaccine nan, amma kuma babu labari. Da kuɗi fa ba kyauta za ka ba. Kuɗin nan ina ga ya kai kusan miliyan 2 ba. To musibar ba ma aikin hajji ba, ka je garin ma kan shi. Saboda wani musiba, idan kai bizan can irin na manyan mutane, ko cikin ɗinka ba a yi, ba wani isolation center in ka biya wancan. Take-taken biza ne in ka je sai an isolating naka sati 2 sannan ka shiga, yadda za ka gane duk abin da Yahudanci ne, kuɗi kawai ake nema. Wannan musiba da bai kama. Maganan annabi ne ce sai kun koma kuna bin tafarkin wanda suka gabace ku. Wani ruwayan ya ce shibran bi shibirin, dira'an bi dira'an, taƙa bayan taƙa, zara'i bayan zara'i. Har ma wani ya tambayi annabi ya ce kana nufin Yahudu wan Nasara? Annabi ya ce to in ba su ba suwa? Ka duba ka kalli komi namu yanda wato Yahudu cikin gidan musulmi. Kwanaki na gama gwaba mana sai ka ga mutum ya kashe azaban kuɗi mai yawan gaske wajen sai ma 'ya'yan shi kayan sallah. Amma daga misisi, a san misisi ba, sai ba tare, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Kaya ga ɗan karen tsada kuma ga shegantaka a ciki. Kayan mu na gargajiya wanda musulunci ya yarda da shi, zai sauƙi, ga sauƙi, ga mutunci, ga rufin asiri, ba za ka saya ba. Ko ba haka ba ne ba? Wato musamman Bahaushe Allah ya mashi baiwa wallahi wajen suturan shi. Da wahala ka samu suturan mutunci irin suturan Bahaushe, ko suturan Balarabe bai kai na Bahaushe ba. Ko ba haka ba ne ba? Amma mutum ya ƙi, sai ga mutum ya ji ya so wani wando, wai yanzu ba ana cewa akwai wandon 5,000.
Gayun sun ce
Ai mai arha ma kenan. Jeans kawai 5,000. T-shirt. Ka ji wai t-shirt ba 2,000. Eh? Eh? 15,000. 15,000 kake nufi?
Yaran namu kenan.
Wallahu al-musta'an. Duk saboda koyi da Yahudawa. Allah shi ya tada mu. Wa an Qutayba, wa an Qutayla ko imra'atin min Juhayna. Wannan za mu tashi.
Lokaci ne kama.
Lokaci ya tafi da minti 10.
Ainihin ina ta kallon can ne. Naktabi bi hadha, wallahu ta'ala ala wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wancan bai yi.
A sa mishi batir.